Ƙasashen AES sun buɗe babban banki na ƙasansu, inda suka yi taro a ƙasar Nijar, suka buɗe babban banki inda shugabannin nan guda biyu, Assimi Goita, Abdurrahman Tchiani da kuma Ibrahim Traore na ƙasar Burkina Faso suka halarci wannan taron. Sannan kuma sun yi investment na 1 billion US dollar suka sa a wannan banki ɗin. A gaskiya wannan abun yabo ne, abun yaba musu ne wanda ba a taɓa yi a ƙasar Afirka ba. Wannan sun cancanci a yaba musu, kuma abun birgewa ne abun da wayannan shugabanni guda ukun nan suka yi. Sannan kuma sun buɗe gidan rediyo na AES a ƙasar Mali, inda suka buɗe shi sati 2 da ya wuce ko kuma sati 1 da ya wuce. To a zahiri wayannan ƙasashe guda uku ne kacal, amma sun yi abun da ECOWAS ba ta taɓa yi a duniya ba. Don ba wani ƙasan da zai ce maka ECOWAS an samu ci gaba a ECOWAS. Saboda ECOWAS organization ne wanda aka ƙirƙiro shi, Tarayyar Turai suka ƙirƙiro shi saboda su ringa controlling ɗin ƙasashen Afirka, kuma su ringa ba da kuɗi wa wannan ƙungiyar ECOWAS, saboda duk wani ƙasa da ba sa so su yi maganin shi, ko kuma duk wani ƙasan da ya yi juyin mulki su yi amfani da ECOWAS su ci mutuncin wannan ƙasan. Amma ba za ka gaya min cewa ECOWAS suna da wani muhimmanci ba, ba su da wani muhimmanci. Tarayyar Turai ne ta ƙirƙiro ECOWAS. Na farko shi ne abin da AES suka yi, sun yi abun bajinta. Duk wani ɗan ƙasan Afirka ya kamata ya nuna farin cikinsa da kuma goyon bayan wannan ƙungiya. Wa'yannan ƙungiyar AES ya nuna cewa su ne kaɗai da suke son ƙasashen Afirka, especially matasa, su haɗa kansu sannan kuma su kawo ci gaba a yankunansu da ƙasansu gaba ɗaya. Ibrahim Traore ya yi jawabi a wannan taron AES inda ya ce bai san me yake damun baƙin fata ba, ko baƙin fata yana so a ringa mulkansa ne har yanzu, yana son Turawan su ƙara dawowa su ringa mulkan shi. Yanda baƙaƙen fata suke tunani, yanda suke magana, har yanzu suna magana kaman suna jin daɗin abin da aka yi musu a baya. Wannan cin mutuncin da Turawa suka yi musu na nuna musu cewa ba sa son su, ba sa ƙaunansu, har yanzu baƙaƙen fata ba su haɗa kansu ba na wurin ƙoƙarin gane cewa za su iya ci gaba ba tare da wannan Turawan ba. Amma har yanzu za ka ga baƙin fata kamar riga irin wannan rigan, hula irin wannan hulan, coat ne, yanda yake magana ne, yare ne, komai yana so ya kwaikwayi Bature saboda yana ga shi ne hanya kaɗai da zai nuna cewa ya waye. Amma bai ɗauka ba yanda yake amfani da yarensa da kuma al'adunsa na Afirka, bai ɗauka wayewa ba ne. To Ibrahim Traore ya kawo maganar matasa su haɗa kai, especially matasa daga Afirka. Ta hanyar haɗin kai ne da jimriya zai nuna kawo ci gaba wa ƙasashenku da Afirka ma gaba ɗaya. Sannan kuma sun ce wannan 1 billion US dollars da suka investing somin taɓi ne, kuma insha Allahu nan ba da jimawa ba za su yi ƙoƙarin su ga cewa sun ƙoƙarin cewa yanzu ma sun riga da sun ƙirƙiro kuɗi, wanda kuɗi ne wanda zai zama da cewa ƙasar Mali, Nijar da Burkina Faso za su ringa amfani da wannan kuɗin. Ba ma ƙasar Mali da Burkina Faso ba, duk wani ɗan ƙasar Afirka da yake so ya yi kasuwanci a wannan ƙasashen zai yi amfani da wannan kuɗin AES. To abin da Turawa ba sa so kenan. Dalilin da ya sa Turawa suka kashe Gaddafi ba don komai ba ne saboda Gaddafi ya so ya haɗa kan mutanen Afirka su ringa amfani da kuɗi ɗaya. Saboda hakan zai sa su samu haɗin kai, sannan kuma su yi facing ɗin wannan Turawan. Da Turawan suka ji labari, sai suka yi amfani da baƙaƙe, shugabanni baƙaƙe wanda Gaddafi ya yarda da su, shi yake taimakon su da kuɗi da ma ayyuka yake a ƙasashensu, suka yi amfani da shi aka kashe su. Kun ga yanda Turawa suke amfani? In Bature zai gama da kai, to wallahi Bature baya gama da kai ya zo ya yaƙe ka direct, zai yi amfani da naka ne ya ba shi kuɗi sai ya yaƙe ka.
Kamar yadda abin da yake faruwa da Najeriya, aka so aka yi amfani da Najeriya aka yaƙi me Benin Republic. Aka yi amfani da Najeriya ana so a ci mutunci AES, Burkina Faso, Mali da Niger. To wallahi in ka sai da ɗan uwanka, wanda ya siya ma ba zai yarda da kai ba. Turawan nan ba za su taɓa yarda da Najeriya ba. Kun ji abin da Benjamin Netanyahu ya faɗi a Happy Christmas da ya yi wa Kiristoci, ya ce yana kira da Nigerian government akan cewa da kuma ƙungiyoyin musulmai wanda suke kashe Kiristoci akan su daina, in ba su daina ba za su ɗau mataki yanzu yanzun nan. Shin tambaya a nan shine, ana kashe Kirista a Najeriya? Ana kashe kowane yare, kowane yare, kowane addini a Najeriya. An fi kashe musulmai ma. Shekaran jiya an kashe musulmai a masallaci a cikin Maiduguri. Yau da safe an kai hari a Christmas, an kai hari wa Kiristoci. Kun ga ba wanda ba a kashewa. To amma suna neman hanyar da za su shiga Najeriya saboda dukiyarmu su kawo mana, suna so a raba kai. 'Yan Najeriya ne musamman Inyamurai suke tashi su je ƙasashen Isra'ila da kuma Amerika su je su kai kukan cewa ana kashe su. To kuma ya kake gani? Su ɗin ma fa ba sa son su, wanda suka kai musu kukan ba sa son su. Amma suna amfani da wannan saboda me? Saboda wani manufansu mara kyau. Su damuwansu wai a raba ƙasar nan, wai ƙasan ya rabu ko ta halin yaya. To alamu ya nuna cewa dai wayannan ƙasan nan ko ba yanzu ba dai, amma alamu ya nuna cewa dai ba wannan Najeriya nan ba zai yi surviving ba. Najeriya ta iya rabuwa a koyaushe. Alamu ya nuna haka wallahi. Najeriya ta iya rabuwa a koyaushe. Sannan abun da Abdurrahman Tchiani ya yi ya birge ni. Ƙasan Amerika suka soke visa da kuma shigan duk wani ɗan ƙasar Nijar kar shiga musu ƙasa, kuma sun hana su visa. Shi ma Abdurrahman Tchiani sai ya reciprocate ɗin abun da Amerika suka mishi. Ya ce ya hana duk wani ƙasan Amerika shiga ƙasan shi, sannan kuma ya hana visa wa ɗan ƙasar Amerika. Kun ga abun da Mali ta yi kenan fa. Mali da Amerika ta hana Mali shiga, wani 'yan ƙasansa shiga. Su ma Mali suka yi ƙoƙari suka yi banning duk wani ɗan Amerika shiga Mali. Me Amerika ta yi? Amerika ta yi maza maza ta yi reviving, ta yi reversing ɗin wannan decision, wannan hukuncin da ɗauka ta yi ta rusa shi. To lokacin da ka nuna baka da tsoro wayannan Turawan, wallahi tallahi duk abubuwan da suke na rashin mutunci wallahi za su daina. Amma duk lokacin da ka nuna cewa wayannan abin da Turawan nan suke yi wallahi kana goyon bayan su, to za su ci gaba ne. Wayannan Turawan ba sa so mu, ba sa ƙaunar mu, kawai suna neman hanya ne wanda za su raba ƙasar Najeriya. Ya za a yi Najeriya ya rabu? Ya za a yi Najeriya ya wargaje? To abin da suke nema kenan, ko ta halin yaya su wargaza ƙasar Najeriya. Amma wallahi ta Allah ba nasu ba ne. Sun wargaza Syria, sun zo su wargaza Afghanistan bai yiwu ba, sun wargaza Iraq, suna so su wargaza Lebanon. Gashi kuma Iran ta sa su a gaba. Iran saboda tana da ƙarfin soja ne, shi yasa ta gagari ƙasar Isra'ila da Amerika. Wallahi idan Iran bata da ƙarfin soja, da sun murƙushe ƙasar Iran. Kowa ya sani ya aka yi Pakistan ta mallaki makamashin nukiliya. Wallahi ƙasashen nan duk ba sa son ƙasar musulmi su mallaki makamashin nukiliya, amma wallahi sun mallaki. Kar ku manta ba ku yi subscribe YouTube channel ɗina ba. Sun mallaki makamashin nukiliya, ƙasar musulmi na farko su mallaki makamashin nukiliya. Ba ma makamashin nukiliya kaɗai ba, duk duniya yanzu ba wanda ya kai ƙasar Pakistan ƙarfin soja na sama. Ka je ka yi tambaya. Su ne suke da ƙarfin soja wanda za su iya facing kowane ƙasa har Amerika ta sama. Wallahi Pakistan ne su ne number one. Su suke da nuclear weapons kuma suna da ƙarfin soja, ba wanda ya kai su. Allah sa mu dace, Allah ya taimake mu gaba ɗaya.